Na dai gaya maka nace na raba ka.
Tunda dai ni dai ba zan ce ba na shan ɗan adam Allah ya halicce shi ba ko? To ni Allah ya gani ina shanta.
To wannan to na raba ku da ita, in na ƙara ganin ka da ita duk abin da nema.
Dan Allah ka yi haƙuri kaji.
Wannan gurin, wannan gurin, wannan gurin, wannan gurin, wannan gurin, wannan gurin,
Dan Allah. Kaji. Dan Allah. Allah na ce ma fa, Allah na ce ma fa. Allah fa na ce babu kamar sha.
wannan gurin, wannan gurin.
Wato na samu wasu maganganu waɗanda ban taɓa tunanin cewa zan same su daga gare ki ba. Wato ashe dama haka halinki yake, abin da ya fito da ke daga gidan tsohon mijinki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan annabuwa ya gaya maka wannan munanan kalamai a kaina.
Duk abin da kike aikatawa da duk abin da yake ya zo kunne na an faɗa min, saboda haka batun magana aure ma ki janye ta, babu, na yi watsi da ita, na turar da ita gefe, ba zai yiwu ba.
Inna lillahi.
Shi yasa dama aka ce idan ka ga bazawara a waje to ka yi tunani kafin ka aure ta, me ya fito da ita daga gidan mijinta. Ba mamaki akwai wani mugun hali da take.
Dan Allah dan annabuwa ya gaya maka wannan munanan kalamai a kaina.
A'a, to ai wanda ya faɗa min maganan nan ya ce kada na gaya wa kowa, kuma bai kamata a ce mutum ya faɗa maka magana ka zo ka gaya wani ba. To amma da yake kin ce tsakani da Allah wa ya faɗa min, ba wani ba ne, Auwalu ne.
Awwalu? Awwalin da ike yayaɗa munanan kalamai a kaina a cikin unguwan nan, duk bazawarin da zai zo cikin unguwan nan ya zo da sunan neman aure na, Awwal sai ya soke? Ni wani irin mugun yaro na haɗu da shi ne a wannan unguwa? Wani irin mugun makalaman mutum na game da shi a unguwan nan ne don girman annabi? Eh? Amma ka gane abin da nake so da kai. Don Allah, don annabi, a matsayinka kai da na ganka kai mai nutsuwa mai hankali, ka tsaya kai bincike mai kyau. Idan kai bincike mai kyau, na san za ka binciko lamarin, na san za ka binciko bincike, kyakkyawan bincike.
To duk da haka dai ba za a ce za a yi ba ko ba za a yi ba. Na ji kin ce ba halinki ba ne, to amma duk da haka bincike a cikin aure yana da kyau. Zan je na yi bincike, shin abin da ya faɗa min gaske ne ko ba gaske ba ne? Idan na samu gaske ne, kin ga batun magana aure babu. Idan kuma na samu akasin haka, to sai in dawo a ɗora inda aka tsaya. Amma dai yanzu batun magana za a turo an ɗan dakatar kafin binciken ya nuna ina muka dosa. Kar ki damu, ba matsala.
To shi kenan, na gode, amma dan Allah, dan annabi a daure a dawo. Dan Allah.
A ce kai baka da aiki, sai ta aike ka kasuwar Rimi, sai ta aike ka kasuwar Kurmi, sai ta aike ka kasuwar Sabon Gari, sai ka ce a kori kura. Yau ko a kori kura ce ta haife ka wannan aika ai yawa.
Kai dai malam baka da zance sai na makota. Ka ɗauko sai ka ce mace ka zo ka riƙa zancen wani a cikin gida. Gaskiya wannan abin yana ƙona min rai, bana so. Ga abin da ya dame ka a cikin gida kai maganin sa. Malam ka kasa yin magani. Yarinya tana zaune gododo, ba makaranta allo, ba islamiya, ba boko. Yarinya jahilci ya mata katutu a zuciya.
Ai ka ji hauka, ka ji hauka, ka ji hauka irin naku. Ko kuna gida a zaune ki kinkimi yarinya ki je ki zunduma ta islamiyya, kika san islamiyya da ke kai ta? Islamiyoyin na yanzu da ake warware islamiyoyin a yi maki a yi yarinya tsabga.
Amma dai malam za Allah zai muku hisabi kai da ita.
Tun da kin iya alhandu, kin iya ka sauke alhandu, kin iya sai ruhuwan lahu, ta ki koya mata ta samu ta sallah.
Haba malam. Yanzu yarinyar nan haka za ta yi ta zama kenan? Haka za ta yi ta zama kenan, jahilci mata yawa, nan gaba fa aure za a yi mata fa. Idan aka mata aure yarinyar nan ba a rabu ba boko, jahilci sama jahilci ƙasa. Haba malam, ni dai gaskiya na gaji da wannan abun.
Da ido na na gani.
Sannu da zuwa.
Yawa.
A'a. Lallai ina wuni?
Ina wuni, ina gajiya, lafiya ƙalau, ya gida?
Ina gajiya? Lafiya alhamdulillah.
Ya aiki?
Lafiya lau, yanzu ke tafi da tsakar ranar nan?
Ina wuni malam? Malam ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Madalla.
Ya unguwas?
Lafiya ƙalau wallahi.
To ma da
Wallahi ba ƙalau ba.
Eh?
Ba ƙalau ba wallahi.
Me ya faru?
Kashe dan Awwal na kawo miki wallahi.
Mhm. Me aikata?
Saboda Awwal a kullum shine a ƙofar gidanmu.
Mm.
Da koran min zaurawa na yanzu ban da zaurawa ko ɗaya, kowanne yana bin su ɗaya bayan ɗaya yana ce musu aljanu gare ni, menene da menene, ya kore su gaba ɗaya dai babu.
Mm. Ka ji ko malam?
Ya je yana min rashin kunya. Shine na ce bari in kawo muku kashedi don saboda zan iya musu abin da Kawai rai zai dubu ya ɓaci.
Ka ji ko? Ki haƙuri.
Saboda na san dangantaka ta da ke.
Gaskiya.
Yauwa, saboda na san dangantaka ta da ke, saboda haka na kawo muku shaidinsa. Don haka ku ja mai kunne.
Ai kwa zan ja masa kunne.
Yauwa, ku ja mai kunne. Yauwa, tsakani da Allah.
Ai yaran nan Allah da ina fita yanzu an sa Malam Kasim ya rubuta masa alfajari. Alfajari da 'ya'ya, ya rubuta masa mai 'ya'ya shanye, ya rubuta masa mara 'ya'ya shanye, ya rubuta masa mara wasali shanye.
Gaskiya ni fa da rai zai ɓaci.
Kin ga ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Yauwa.
In dai ni na haifi Awwal. In dai ni ce na haifi Awwal, ni ce uwarsa, to insha Allahu zan ja masa kunne. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ina ce kawai uwarka uwarka ce.
Ni ma abin da na gani kenan.
Waye raba Waye ce mutane sai rashin haƙuri saboda Allah, saboda Annabi. Yaron nan yaron da bai wuce ki kime shi ki jefa a baki goya ba.
Bayan wa? Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Insha Allahu zan ja kunnen Awwal. In Allah ya yarda.
To.
Ki yi haƙuri, ki gaida gida.
Sai an jima.
Ta ja mutane magana fi sabilillahi, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. In ban da ma renin hankali da renin wayo, ai yaron nan ya, ai wannan matar ta fi ƙarfin yaron.
Ka lafiya sarki ban masoyin annabi. Salamu alaikum. Ke ke sai zama kike shara?
Mommy. Mommy.
Na'am, na'am, na'am.
Ga yaya Awwal ɗin ya
Yau.
Ga ya Awal an munafinci na ne?
Yawwa. Munafurcin me za ta yi?
Ai na san ta ne.